أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بايهك يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari su ƙara tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, magagin halittar mu, mamallakin mu, wanda shi yake gudanar da lamarin mu yau da kullum, shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Muna masa godiya, ya ba mu dama za mu ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai albarka, Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar babban malamin musulunci Al-Hafiz Abul Fadl Ahmad ibn Ali ibn Hajar Al-Asqalani, Allah maɗaukake ji kansa da rahama. Karatun da muke gabatar da shi a masallacin Bilal ibn Rabah da ke Tula Kulos, unguwar Fadamar Mada a cikin garin Bauchi. Yau wuni na huɗu a cikin watan Safar. Na? Juma'a 30 ga wata. Yau zai zama huɗu kenan. 4 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1447, ya yi daidai da 29 ga watan 7 2025 kirgen miladiya. Wannan kuma shine darasinmu na 99 kashi na biyu a cikin wannan littafi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu faɗan daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da daidai. Muna nan a cikin babu sadaqati tatawwu'i, babin da ke magana akan sadakar nafila. Ba mai tambayar yana tambaya ne akan falalar sadaka ta ɓangaren yanayi mai anya ba su ci karo da juna ba. Idan ba ku manta ba, a wancan hadisin mun yi maganar saɓanin malamai akan halaccin mutum ya ɗauki dukiyarsa ya bayar ko rashin halaccinsa. Shin ya halatta mutum ya kwashe? An fahimta ko? Suka ce to waɗannan hadisan guda biyu ma a wannan babin suke magana. Al-Imam al-Baihaqi, kamar yadda Sheikh Shaibatul Hamd ya nakalto, ya ce yadda za a yi jam'in waɗannan hadisai, wancan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alherin sadaka shine wanda aka yi bayan an wadatu. Nan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi falalar sadaka shine ƙoƙarin marashi. Yace annahu yaktalifu bi ikhtilafi ahwali an-nas fi as-sabri ala al-faqati wash-shiddati wal-iktifa'i bi aqall al-kifaya. Yace ya danganta da bambance-bambancen mutane ne wajen haƙurinsu akan rashi, da haƙurinsu akan tsananin da za su shiga, da juriyarsu akan wato wadatuwa da ɗan kaɗan. Idan har mutum zai iya wadatuwa, yana da wadatar zuciya da juriya da haƙuri, wanda shi ya ɗauka ya bayar ɗin ya rasa ɗin ba zai damu ba. To wannan sadakar ko shakka babu tafi falala akan sadakar mutumin da sai da ya ƙoshi sannan ya ɗauka ya bayar shi, in har zai iya jurewa. Shi yasa lokacin da sai na Abubakar radiyallahu ta'ala ya zo ɗauko dukiyarsa ya bayar, manzo Allah bai ce a'a ba, saboda ya san halinsa shi da irin juriyarsa. Dan da aka tambaye shi mai ya bari ma sai ya ce ya bar iyalansa, ya ce ya bar musu Allah da manzon Allah. To ƙarfin wato zuciyarsa da haƙurinsa da juriyarsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga cewa wato zai iya, da haka bai hana shi ba. An fahimta ko? To idan mutum ba shi da shi, shi bai koshi ba, kuma zai iya ɗauka ya bayar ba tare da kuma ya shiga cikin damuwa ya yi ƙorafi ba, To wannan irin wannan babu abin da ya kai shi falala. Amma da a ce ya bayar yana kokawa, to gara bai bayar ba. Dan Allah baya son mutum ya rinka kokawa. An fahimta ko? Da haka malamai suke jam'in waɗannan hadisan. Kuma zahiri ma an ka duba, mutumin da yake da miliyan 10 sai ya ɗauki 100,000 ya bayar, da mutumin da aka zo neman sadaka dubunsa 5 ba shi da su a asusu, babu ban kaɗan fulo ko ban kaɗan gado, babu a ko'ina, amma sai ɗauki 5,000 ɗin nan gaba ɗaya bayar. Da Allah wa ya fi sadaukarwa? Wancan fa 100,000 ya bayar, wannan kuma 5,000. Amma wanne kake gani ya fi sadaukarwa? Mai 5,000 ya fi. To shine abin da manzo Allah yake faɗa ne. To in ka san za ka ɗauki 5,000 ɗin nan ka bayar kuma ka koma kana kuka, to kar ka yi. Amma in za ka iya ka yi, kuma shi ya fi lada. Wa anhu radiyallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam tasaddaqu. Faqala rajulun ya rasulullah indi dinarun. Qala tasaddaq bihi ala nafsik. Qala indi akhar. Qala tasaddaq bihi ala waladik. Qala indi akhar. Qala tasaddaq bihi ala khadimik. Qala indi akhar. Qala anta absar. Rawahu Abu Dawud wa An-Nasa'i wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim. Har yanzu hadisin daga Abu Hurairah ne, Allah ya kara masa yadda. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah ya ce tasaddaqu, ku yi sadaka. Fa qala rajulun ya Rasulullah, sai wani mutum ya ce ya ma'aikin Allah, indi dinarun, ya ce ina da dinari. Qala tasaddaq bihi ala nafsik. Annabi ya ce kai sadaka da shi wa kanka. Qala indi akhar, ya ce ina da wani dinaran ba. Qala tasaddaq bihi ala waladik, yi sadaka da shi akan 'ya'yanka. Qala indi akhar, ina da wani. Qala tasaddaq bihi ala khadimik. Na tasaddaq bihi ala zawjik, ko kai sadaka da shi wa matarka. Qala indi akhar, ya ce ina da wani. Qala tasaddaq bihi ala khadimik, to kai sadaka da shi akan mai maka hidima. Qala indi akhar, ya ce akwai wani har yanzu. Qala anta absaru, to kai wato ka fi sanin inda zaka saka yanka. Anta absaru bihi, kai ka fi sani, kai ka fi ganin ina ya dace kuma ka sa daga nan. Wannan hadisi al-Imam Abu Dawud ya fitar da shi cikin sunan, haka al-Imam An-Nasa'i kuma ya inganta shi, a Ibn Hibban ya inganta shi da al-Imam Al-Hakim. A cikin wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kwadaitar akan ai sadaka ne. Zahiri abin da zai fitowa fili lokacin da aka ce wa mutane ku yi sadaka, wace irin sadaka ce mutum zai fara tunowa? Zakka ta wajibi ko sadaka ta nafila? Eh, ko liman ne a masallaci tashi wa'azi ya ce jama'a ku ringa yin sadaka, da Allah wace irin sadaka za a fara tunowa? Sadaka ta nafila ko ba sadaka ta wajibi? Da haka shi yasa duk da cewa as-sadaqa ana faɗanta ana nufin zakka kuma ana nufin sadaka ta nafila, amma al-imam Ibn Hajarin ya kawo hadisin ababu sadaqatu tatawwu' saboda ya fi kama da cewa sadakar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi ɗin nan sadaka ce ta nafila ba sadaka ta wajibi ba. An gane ku? Sai wani mutum ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama indi dinarun, ya ce ina da dinari. Yanzu yana tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne to ya kamata in zai yi sadaka ta ina zai fara? Qala, sai Annabi ya ce tasaddaq bihi ala nafsika, kai wa kanka sadaka.
Ashe mutum yana iya wa kansa sadaka ma, ko? Mutum yana iya wa kansa sadaka kuma ya samu lada kenan? A shari'a mutum abin da ya ci da kansa ya je nema ta hanyar halal ya ci da kansa, ana ƙirga shi a matsayin sadaka yi wa kansa kuma zai samu lada. Amma a urfi ba sadaka ba ce. Me muke nufi da urfi? Ma'ana abin da lafazin gama gari a cikin mutane ba a ƙirga shi a matsayin sadaka. Da haka yanzu inda za ka ce wallahi in na samu abin da nake nema ɗin nan sai na yi sadaka 10,000 misali, jarabawa za ka yi sai ka ce in na ci jarabawa nan zan yi sadaka 10,000. An fahimta ko? Ko aiki kake nema, ko wata kwangila kake nema, ko wani kasuwanci ne kake so ka shiga, ka ce in ka samu riba a cikin wannan kasuwancin sai ka yi sadaka 10,000. Ba sadaka ka ce ba? Da aka yi jarabawa ka ci, ya ka ce to ka ce za ka yi sadaka, sai ka ce ina yi wa kaina. Yanzu a yadda? Na? To shine abin da malamai suke nufi. A Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya ce tu'addu as-sadaqatu shar'an la urfan. A shari'ance za a baka ladan sadaka ne, amma in wani abu kace za ka yi, in kai za ka yi sadaka ba zai isar maka ba wannan. Kun fahimci abin da yake nufi? Ba ka je kawai ka je ka sayo kaji guda biyu ka zo ka yi dage-dage ka zauna kana ci, ya ce wane ina sadakar ka ce ga tana yi wa kaina, ai an ce ci da kai ma sadaka ne. An fahimta ko? Qala indi akhar, ina da wani. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ce to ka ci da wa? Waladika, ƴaƴanka. Yace ina da wani, ya ce ka ci da matarka. Yace ina da wani, ya ce ka ci da khadiminka. Al-khadim suna nufin wato bayinka da suke maka hidima. In an ce al-khadimu a wancan lokacin abin da ake nufi da shi kenan, bawanka, ka ci da bayinka. Sai kuma ya ce har yanzu akwai wani. Sai manzo Allah ce to kai kafi za ka fi ganin ina kuma ya kamata yanzu ka sa. Wannan hadisin malamai sun tattauna mas'alolin da yawa ƙarƙashin sa. Na farko, kamar yadda muka faɗa, Ibn Hajar rahimahullah ya tafi akan hadisin yana magana ne akan sadaka ta nafila ba sadaka ta wajibi ba. Shi yasa ma a ciki har aka ce a bawa mata, a bawa 'ya'ya. Dan baka bawa matarka zakka, baka bawa ɗanka kuma zakka. Wannan shi ne abin da jumhurin malamai suka tafi akai. Ba a bawa mata zakka. Duk wanda shi da shi ya wajaba a kanka zakka baka bashi. Hakanan duk wanda ci da shi ya wajaba a kanka in ba shi da shi to baka bashi zakka. Ka san akwai wanda ci da shi ya wajaba a kanka ko yana da shi, akwai kuma wanda shi ci da shi yana wajaba a kanka ne in bai da shi. Waye ne ci da shi ke wajaba a kanka ko yana da shi? Matarka da ɗanka ƙarami. Inda a ce misali kun aihu ɗan yaro ƙarami kai da mata, mata sai ta mutu kuma tana da kuɗi, ɗan zai gado ko ba zai ba? Zai gaji uwarsa, kuɗinsa ne, nasa ne da ya gada uwarsa. To yanzu haƙƙinka ne kai ka ci gaba da ci da shi, ba a cikin me ba, ba dukiyarsa ba, haƙƙinsa ne ka ci da shi. Sai dai kuma in ka rasa kai ma an baka dama, an to maluka li abika, aka manzo Allah ga wani ce da kai da kaya duk mallakar wuya ne ai.
In ka rasa kuɗi kai ma za ka ɗauko wannan dukiyar kuma ta ɗanka ci gaba da ci. To amma dai kaga shi ko yana da shi wajibi ne ka ci da shi, ballantana mata da ta dama ka ci da ita ne ko walle walle kare kuwa ka kawo ne, in ba haka ba a raba gari. Da haka maganar ana yi ne akan me? Akan sadaka ta nafila. An fahimta ko? Abu na biyu, an ruwaito cewa a maganar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fara faɗan ‘ya'ya kafin ya faɗi mata. Amma a wasu ruwayoyin kuma ya zo cewa sai da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi mata kafin ya faɗi da. Riwayar Yahya al-Qattan ya gabatar da mata akan yaya. Riwayar Sufyan ya gabatar da yaya akan mata. Ita ce zuwa cikin wannan da muke karantawa yanzu. Sai da aka faɗi yaya kafin aka faɗi me? Aka faɗi mata. To sai wasu suke cewa kenan ana gabatar da ciyar da mata ne akan yaya, ko ana gabatar da ciyar da mata yaya ne akan mata? Wanne ake gabatarwa? Wasu daga cikin malamai suka ce zai iya yiwuwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya maimaita maganan ne ba sau ɗaya ba, tun da shi manzan Allah sau da yawa inda yi magana yakan maimaita dan mai fahimta ya fahimta. Da haka wani marwaicin a sai ya riƙe wanda aka gabatar da mata akan yaya, wani kuma ya riƙe wanda aka faɗi mata a yaya akan mata. Wato kenan wani lokacin manzo Allah ya gabatar da mata akan yaya, wani lokacin kuma ya gabatar da yaya akan mata. Suka ce wannan yake nuna daidai wa daidai suke. Amma kaga wannan ai ihtimali ne, zai yiwu ne, ba wai tabbas ba ne. Tunda ba a ruwaito karar cewa manzo Allah maimaita din ba. Sun ce da tunda ya saba maimaita zai iya yiwuwa. Akwai ruwayan al-Imam Muslim a cikin Sahih Muslim ya ruwaito ba tare da taraddudi ba, kai tsaye riwayar kawai an gabatar da mata ne akan yaya. Da haka wasu malamai suka yi riko da wannan, suka ce ana gabatar da mata ne akan yaya dan haƙƙin mata na ciyarwa ya fi ƙarfi akan ciyar da yaya, saboda ita mata haƙƙinta na ba ni in baka ne, ko dai ka bata ne ko ya zama babu aure. Da haka shi yasa mata yanzu in baka ci da ita a shari'a, in baka ci da matarka ba, in ta ƙi yadda da kai a kwanciya ba ta laifi wa Allah ba. Yau da mata za ta samu miji irin mazajen nan da ake samu su ƙi ci da mata, ita take ci da kanta. To duk hadisan da zai jawo mata akan mala'iku suna tsine mata banda ita a ciki, dan yana samun wannan daman nan yana ci da ita. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. To kaga shi tunda wannan an gina ne akan wato wata yarjejeniya ne ta ba nan baka, kamar ciniki ne, in aka baka kuɗi dole ka ba da kaya. To suka ce wannan kaga yana nuna ƙarfin ciyarwar mata akan me? Akan yaya. A cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai ambaci iyaye ba kwata-kwata, manzo Allah bai ambaci iyaye a cikin hadisin ba. Amma kuma ijma'in malamai ne cewa haƙƙin a iyaye ci da su idan ba su da shi wajibi ne akan mutum, matuƙar iyayen me ba su da shi. Har suna tattaunawa tsakanin Ciyarwan ‘ya'ya da iyaye, wai wanne ake gabatarwa? Suka ce idan su iyayen, dan ‘ya'yan da ake magana a ci da su dama ƙananan ‘ya'ya ne, in ya balaga kan ai shikenan ya zama ƙato daidai da babansa. Yadda baban zai fita ya buge-buge, shi ma haka zai fita ya buge-buge. Ba a ɗora wa ba fa ya rinka ci da 'ya'yansa balagaggu ba. To idan suka ce idan iyayen ƙarfinsu ya ƙare ne yadda ba za su iya zuwa su nemo ba, to za a gabatar da su akan 'ya'yan, saboda girman haƙƙin ubuwa. Wai sababinsu ne fa aka samar da kai, ta sababinsu Allah ya samar da kai. Amma idan su suna da damar da za su iya zuwa su je su nema, to za a gabatar da haƙƙin ciyar da ƙananan 'ya'yan nan, don su ƙananan yara ake magana wanda ba za su iya zuwa su je su nemo ba. To wanda zai iya zuwa ya je ya nemo da wanda ba zai iya zuwa ya nemo ba, wa ya kamata a bawa? Wanda ba zai iya zuwa ya nemo ba. Haka idan baban zai iya zuwa ya ƙodago shi ya samu da ƙarfinsa da ɗan lafiyarsa, to ba za a ba shi a hana yaro ƙanƙani ɗan shekara 2 ko ɗan shekara 3 wanda shi ba zai iya zuwa ya je nemo ba. Amma in zai iya zuwa ya je ya nemo, shi ma ya girma kenan. Da bayan ya balaga ba ake magana ba, amma kafin ya balaga la'alla ya kai ƙarfin da shi ma zai iya zuwa ya yi mu zama mayyizi. Wani lokacin da ga yaro bai balaga ba, ɗan shekara 12, amma yana da basira da wayon da zai iya zuwa nemo kuɗi, to sai a gabatar da iyaye a kansa. An fahimta ko? Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ya faɗi kanka, ciyar da kanka, sai kuma matarka, sai 'ya'yanka, sannan kuma sai masu wato bayinka waɗanda kake ɗaukar nauyi ka ci da su. Daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce daga nan kuma sai ka duba ka ga ina yafi dacewa kai. Yanzu an baka samfur, ka duba ka ga kuma sai ina ne, sai ina ne, sai ina ne gurgurdan buƙata. Ya faɗa wa mutane ya ce ina da miliyan 30. Ya halatta in dai ba alfahari dan ya alfahari yake faɗa ba. Ya ce sai fa idan akwai wani sharri da zai biyo baya, in akwai sharrin da zai iya shigowa ciki to bai halatta ba. Ba wai maganan dama wajibi ba ne, a'a asali ya halatta faɗa in ba dan alfahari ba ne. To amma in akwai wani sharrin da zai biyo sai haramta, in ji Malam Uthaymeen. An fahimta ko? Idan ka faɗa, har ya ba da misali ya ce kamar matarka, ya ce akwai wani kwamadi da na gani wani lokaci, wai matar ta ce ya ba ta kuɗin menene da take binsa, shine sai ya kuskure shi kuma 1,000 ta nema, sai ya ciro kuɗin daga 10,000 ne, sai ya cire 1,000 sai ya miƙa mata. Ai da ta fara lissafowa, ai akwai kaza ma, ai sai da kuɗin suka gari. To shi wani ofin sai ki ba da labari irin wanda yake cewa, ya ce matarka ba lallai ka bata labarin cewa abin da kake da shi ba, saboda katta tadarrar me waƙa cutu. Saboda tunda duk inda ta dan fice unguwa ta ganin wata wani zararren zani, tunda ta sa akwai kuɗi a gunka shikenan yadda ta shi take so. Naga kaza ma ina so, na ga kaza ma ina so, na ga kaza ma ina so. To kaji gololo ya ce suna ɓoye wa mako kirgawa. Kaga ba za ka fahimci wannan karatun ba. Duk inda zaka ce ba naka ba ne ba za ta gane ba. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat qala ba'dhum min ajli ba'd shay'a. Muttafaqun alayh. Hadithin na Aisha Allah kara mata yadda tace qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ce idza anfaqatil mar'atu min ta'ami baitiha, idan har mace ta ciyar daga abincin gidanta, ghairu mufsidatin, Ba kuma mai barnatarwa ba. Kana laha ajruha, to tana da ladanta, bima anfaqat, da abin da ta ciyar. Wali zawjiha ajruhu, sannan mijinta shi ma yana da ladansa, bimaktasaba, da abin da ya nemo, ba shi ya nemo ba. Walil khadimi mithlu dhalika, to haka nan ma bawa mai hidima shi ma yana da wannan. La yanqusu ba'dhum min ajri ba'dhin shay'a, wani daga cikin su baya ragewa ladan wani, baya rage komai cikin ladan wani, kowa zai samu ladansa. Wannan hadisin yana nuna mana falal ciyarwa, kuma yana nuna falal ciyarwan a wanda dukiyar take hannunsa da kuma wanda yake nemowa, kowa zai samu lada. Nan malamai suna tattaunawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ce idan mace ta ciyar daga abincin gidanta, bayan a ƙarshe ya nuna cewa abincin waye ya nemo, miji ne ko? To shin wannan ciyar wanda ta yi da izininsa ne ko ba da izininsa ba? Da izininsa ko ba da izininsa ba? Wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi da ciyar wannan, idan fa da izinin miji ne, shine za ta samu lada. Izini kala biyu, al-izn al-am ko al-izn al-khas. Gamamman izini, ya ce ta ce in mabukaci ya zo zan iya bashi, eh, in mabukaci ya zo ki rinka bashi, ba matsalar komai. Kaga al-izn al-am kenan. Ko kuma al-izn al-khas, ta tambaya wannan abin zan bawa mabukaci, ɗauke ki bayar, kaga keɓantaccen izini akan abin kenan. Suka ce sai inda izinin miji, saboda ingantaccen hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ce la tunfiqul mar'atu illa bi idni zawjiha, mace ba ta ciyarwa in ba da izinin mijinta ba. Haka ya zo a cikin hadisi. To amma ya zo cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallama ce idza anfaqat almar'atu min kasbi zawjiha, idan mace ta ciyar daga abin da mijinta ya samu, an ghairi amrihi, kuma ba da umarninsa ba, falaha nisfu ajrihi, to tana da rabin ladansa. Kaga wannan kuma yana nuna cewa ba sai da me ba, ba sai da izininsa ba. To yana daga cikin abin da ya kawo sabanin malamai akan matsala. Wasu suka ce da Annabi ya ce a nan min ta'ami baitiha, ana nufin nata ne ta ciyar, ba wai namijin ba. To amma in nata ne, me ya kawo maganar kuwa cewa wali zawjiha ajruhu bi maktasaba, cewa shi ma ladan mijin zai samu ladan saboda abin da ya nemo ne? In nata ne, me ya hada shi da ba shi ya nemo ba? Kaga dai ana maganar namijin ne. Abin da ya fi cewa ɗaukan abubuwa guda biyu ne, ko dai ya zama akwai al'izin, akwai izini, ko da al'izin al'am ne, sai zama wancan abin da manzon Allah ce min gairi amrihi, ba da umarninsa ba, yana nufin al'iznul khas, ba da wani keɓantaccen izini akan wannan abun ba, amma dai a dunkule ya ba ta dama ta yi. Ka san wata Allah Maɗaukaki ya jarabe ta da ruwa, mijin ya ba ta dama ta yi, ma wallahi ba za ta yi ba. Wata matar haka Allah za ka ga ya jarabe ta da ruwa, ƴaƴan gidansu ma ta musu, ƴaƴan gidansu zo gidanta amma tana musu ruwa. Ka san ruwa ta kai ruwa ko? Eh, to ai abin da aka saba shine mace ko za ta iya ruwa wa ƴan uwan miji, amma ita ba za ta yi wa ƴan uwanta ba. To amma akan samu wadda saboda ɗauki kaza ki ba babanki ma ba za ta bayar ba, tsabar ruwa. To.
To abin da kenan wancan hadisin da manzon Allah ya ce min ghairi amrihi, ba da umarninsa ba, babu keɓantaccen umarni akan wannan abu. Akwai abubuwan da suna gudana al'ada, ba wai an yi umarni ne an ce a yi ba, amma suna gudana kuma kowa bai yana gani, ba bai zama matsala ba. To sai zama irin wannan ne, tun da dai ta san ta ɗauka ta ba almajiri, ko da mijin bai yi umarni ba, ba zai hana ba, saboda sonta da alheri. Gashi mijin bai ce ɗauki ki ba, amma ta san ba zai hana ba, sai ta ɗauka ta bayar, to sai ta samu lada a kai.
Damuna yara masu bara sun za a hatsi na gida
A ɗauka a basu, ƙwarai kuwa.
Har yanzu ma ana yi a ƙauye.
Ina ake cewa hatsin bara ai, saboda ya ji na an ɗebi gero an bashi, ya ji na an ɗauki dawa an bashi, ya ɗauki na an bashi maiwa, abin da ake cewa dauro a Bauchi ko? Inda ba mu da masara a can, yanzu ne masara take ɗan zuwa. Amma mu kaga yankin kudancin, a yankin arewacin Bauchi da sai ka shekara baka ci tuwon masara ba. Kaga. Kuma tuwon dawa ma ya fi daɗi ba. Yadda na fi jin daɗinsa akan tuwon masara. Amma yanzu gani ake kama wani gayu ne cin masara, wai ya fi gayu akan cin tuwon dawa ko?
Wajen mu har yanzu wahala ne, dai ba.
Eh, amma bu nan yanzu in ka kawo mata dawa, ai gani za ta yi ka kaskantar da ita ne, ko ba haka bane? Kare a nan Bauchi ai, saboda ba a cika yin tuwon dawa a nan ba. Amma ai ba za ka haɗa ba, ai tuwon dawa ba sa'an tuwon masara ba ne, in dai wajen daɗi ne. Amma yanzu yara ma wai saboda in sun gan shi ya yi baki bakin nan sai ga wai sai suke cewa ya yi baki. An gane ko? Don haka dai abinda hadisin yake nunawa shine abinda a al'adance wannan abin yana gudana kuma bai zama matsala ba, babu izinin mijin, ba shi ya ce ta yi ba, amma sai ta ɗauka ta yi saboda son ta da alheri, kuma mijin da zai gani ma ba zai hana ba irin wannan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ghairu mufsidatin, ba tana mai barnatarwa ba, ba ta tsallake iyaka ba, ba ta yi abin da ba a yadda da shi ba. Kana laha ajruha bima anfaqat, to tana da ladan ciyarwa, shi kuma miji da ladan me? Ladan nemowa. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce lil khadim mithlu dhalika, bawa ma da aka sai yake aiki, to shi ma ya samu wannan damar. Kenan wannan ya keɓanci kawai mata ne da bawa, ko wanda ba su ba ma zai shiga. Ta ayyuka samu gidan ba mata, ƙwarai iyayensu sun mutu sun basu a gidan, suna ƙarƙashin yayansu, shi ko bai aure ba, kenan daga shi sai kanwarsa ko yarsa su ne a gidan, shi yake zuwa yana nemowa. Ita ma an ta ɗauka ta bayar za ta samu wannan, ko kwa sai mata ƙarƙashin miji. Malamai suna tattauna akan wannan ma. Wani lokacin ma za ka samu maman ne, mahaifin ya mutu, maman ne take gida ne ita da 'ya'yanta, ɗan shi yake zuwa yana nemowa, kaga shi ne mai nemowa ko? To ita ma tana da wannan damar, za ta samu wannan ladan in ta yi uwar ko ba za ta yi ba? Zahiri dai yana nuna cewa duk wanda, saboda banzan Allah ya faɗi mai hidima a ƙarshe yayi, abin da ke nuna cewa duk wanda aka ɗora shi a kai ne yake kan wata dukiya wadda kuma wannan abin da yake yi din a al'ada bai zama matsala ba, dan me shi ya gani ba zai ce komai ba, la'alla ma farin ciki zai ji, to ya shiga cikin wannan shi ba. Ai kaga shi ma mai son alheri ne ya ɗauka ya bayar, kuma abinda ba zai zama matsala akan dukiyar ba, to zai samu lada. Haka kuma shi ma mai wanda ya nemo dukiyar shi ma zai samu lada. Allah ya samu dace. Wa ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala جاءت زينب امرأة ابن مسعود رضي الله عنه فقالت: يا رسول الله، إنك أمرت اليوم بالصدقة، وكان عندي حلي لي فأردت أن أتصدق به، فزعم ابن مسعود أنه وولده أحق من تصدقت به عليهم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: صدق ابن مسعود.
زوجك وولدك أحق من تصدقت به عليهم، تصدقت به عليهم. رواه البخاري. حديث أبو سعيد الخدري الله يكرمه سيدا قال جاءت زينب امرأة ابن مسعود، matar Abdullahi dan Mas'udin ne, Zainab sunanta. An ce sunanta Zainab bintu Muawiya, wasu suka ce Zainab bintu Abdullahi ibn Muawiya ibn Attab, matar Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kara masa yadda. Faqalat, da ta je wajen manzon Allah ta ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, innaka amarta al-yawma bis sadaqati, yau kayi umarni ai sadaka. Wa kana indi huliyun, ni kuma ina da kayan ado, abinda ake yin ado da shi. Fa aradtu an atasaddaqa bihi, sai na so in yi sadaka da shi tunda ka ce ai sadaka. Fa za'ama ibn mas'udin, sai Abdullahi dan Mas'udin ya ce annahu wa waladuhu ahaqqu man tasaddaqtu bihi alaihim, wai da shi mijin nawa da ‘ya'yansa su suka fi cancanta na yi musu sadaka da wannan abu. Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce sadaka ibn Mas'udin, Abdullahi dan Mas'udin ya faɗi gaskiya. Zawjuki, mijinki, wa waladuki, da ‘ya'yanki, a haƙƙo man tasaddaqti bihi alaihim, su suka fi cancanta ki yi musu sadaka da shi. Wannan hadisin yana nuna mana wato ashe mace za ta iya wa mijinta sadaka, kuma za ta yi wa ‘ya'yanta sadaka. Ibn Hajarin rahimahullahu tabaraka wa ta'ala ya kawo wannan hadisin a babun sadaka ta nafila, abin da ke nuna fahimtar sa wannan ana magana ne nan ma akan sadakar ne, sadakar nafila ba sadakar wajibi ba. Domin in sadaka ce, matsalar da muka yi a baya za ta dawo. Mace ya halatta ta ba mijinta zakka? Eh, ya halatta ta bashi. Dan waɗanda aka hana a ba su zakka su ne waɗanda nauyinsu ya wajaba a kanka, ko dai ko suna da shi ko kuma in ba su da shi. Miji kuwa bai zama wajibi akan mata ta ci da shi ba ko bai da shi. Wannan shine abin da jumhurin malamai suka tafi a kai. Illa kawai abin da ake ruwaitowa daga Ibn Hazm al-Zahiri shine yake ganin cewa mace in tana da dukiya mijin ba shi da shi to wajibi ne ta ci da shi. Amma maganarsa gaskiya ba ta da ƙarfi, magana ce mai rauni. Ingantacciyar magana, idan kuɗin matarka ya taɓo sama, wajibi ne ka ci da ita. Ka je ka yi faskare ƙwarai, ka yi ƙodago, ka nemo mata abinci ka bata. Ita kuma ta ɗora ɗaya akan ɗaya, ta shiga motar da take so ta fita ta dawo, kuma ka nema mata wurin zama. Kaga za a rigima ko? Kai ba ka da ko anini, ta kuma miloniya, ko a ce sai ka nema mata. Shi yasa wasu malamai suka ce shi fa auren nan dole a samu mai daidaito, ƙwarya ta bi ƙwarya, mutum ya aure daidai shi. Saboda an gaje ka auro wanda tafi ƙarfinka, ya za ka yi ta? Irin ɗakin da take kwanciya ba za ka iya sama mata ba, irin abincin da take ci ba za ka iya ba. Kai wata kake baka samu ba, wata kake yi ba ku karo da cinyar kaza ba. Ita kwa kullum in tana so za ta ci. Kaga babu matsala a wannan? Ai akwai matsala. To ingantacciyar magana da yake ba wajibi ba ne akan mata ta ci da mijinta ko tana da shi. Shi yasa ita za ta iya bashi ko da zakka ne. Wasu suna ganin ba za ta bashi ba saboda to ai zai dawo kuma ya ci da ita da wannan abin da ta bashi, kaga dukiyar ta dawo wajen ta kenan. Aka ce a'a, Wannan ba dalili ba ne. Allah madaukakin sarki ya wajabta masa ya ci da ita da dukiya da ya samu, ya je tasa ce dukiyar, shikenan lokacin da ta riga ta bashi ta zama tasa, yanzu ba tata ba ne. Amma kun ga 'ya'ya, mun yi magana a baya, jumhurin malamai sun tafi akan cewa 'ya'ya ba a ba su zakka ko da sun yi aure suna zaman kansu. Sai dai a Sheikh Muhammad bin Salihu Al-Uthaymeen da wata fahimta, ba shi kaɗai ba, akwai malaman da suke tare da shi wanda suka gabace shi da suke ganin idan har ba shi zakkar ba zai saryar da wajibin da Allah ya ɗora maka a kansa ba, to ya halatta ka bashi. In har ba shi zakkan ba zai jefar da wajabcin da Allah maɗaukake ɗora maka a kansa ba. Wato misali shine, yanzu idan ɗanka ya balaga ko ya aure ma ya tare gidansa, kai mai kuɗi ne, shi kuma sai zama bai da abin da zai ci, amma fa yanzu shi baligi ne, magidanci da matarsa da 'ya'yansa malal. Kai yanzu a matsayinka na uba, shin wajibi ne ka ci da wancan ko ba wajibi ba ne? Wajibi ne ka ci da shi in ba shi da shi. Kun fahimta ko? In ba shi da shi wajibi ne ka ci da shi, ko ya girma kai kana da shi, shi ba da shi, wajibi ne ka ci da shi. To suke cewa idan ɗaukan zakkan da za ka yi ka bashi ba zai tunkuɗe wancan wajabcin da yake kanka ba na ci da shi, to ya halatta ka ɗauka ka bashi. Ka ɗauka cewa saurayi ne ya yi aure da matarsa da 'ya'yansa guda biyu, ba ya da abin da zai ci, amma kana ci da shi. Sai ka ɗauki zakka ka bashi. Da ka ɗauki zakkan nan ka bashi dan ya biya wani bashi da ake binsa. Yanzu wannan bashin da zai biya zai saryar da wajabcin da yake kanka na ci da shi? Ba zai saryar ba, dan zaka ci gaba da ci da shi. Suka ce to ya halatta a nan ka ɗauka ka bashi. Allah sa ko mai ci abin da suke nufi. Gharimi ne da Allah shi ma da ɗan kasuwancin zai zo karye, aka biyo shi bashi, ba zai iya ba, bai da shi, dole ka ci gaba da ci da shi. To yanzu wannan bashin nasa ya halatta ka ɗauki zakka ka bashi ya biya, dan bashi zakkar da ka yi ba zai sauke wancan abin da kake yi na ciyar da shi ba. Amma za ka ɗauki zakka ka bashi ne dan ka huta da me, da wajabcin da Allah ya ɗora maka ka daina ci da shi, to suka ce bai halatta ba ana. Kun fahimta kuwa? Ko kuma ka ɗauka ka bashi ya jari ya ji gaba da kasuwa, kuma ka ci gaba da ci da shi, kaga baka jefar da mai ba wajabcin ciyarwan ba har yanzu. Suka ce to a nan ma ya halatta. Amma dai mafi yawan malamai sun tafi akan cewa al-usul wal furu', ma'ana iyaye da 'ya'ya ko ta yaya ne ma ba su zakka, shine abin da mafi yawan malamai suka tafi akan. Kawai su wajibi ne ka ɗauki nauyin su, in ba su da shi ka kana da shi, da iyaye da 'ya'ya. An gane ku? Wannan kuma hadisin yana nuna mana kenan wasu malamai sun kafa hujja da shi akan cewa fatawan wasu malamai da suke cewa dole a samu daidaito wajen aure, suka ce wannan hadisin yana korewa wannan maganar daidaito din. Dan ga Abdullahi dan Mas'udin nan shi ba yi da shi, ita kuma matar me tana da shi. Amma ba zai zama dalili ba wannan, dan zai iya zama ko dai lokacin da suka yi auren ita ma dama ba ta da shi, shi ma ba shi da shi, kaga daidai wa daidai suke, sai ita kuma daga baya sai ta samu. Ko kuma ya zama shi din ma da yana da shi, daga baya ne sai aka samu me, aka samu akasi. Amma dai dama maganar sharɗanta cewa dole a samu daidaito ba wani abu ne wanda aka haɗu a kansa ba, ba sharɗi ne na wajabci ba.
In an riga an yi shi, duk malamai sun yarda cewa ko da babu daidaito din, in kana faskare ka samu yar gwamna ka aura, ba wata matsala, kaga zaka iya ne. Ƙwarai, ta zama ita take auren ka Allah. Eh, in ta ce ka zauna ka zauna, in ta ce tashi tashi, ya ka tashi. In ta ce ka dawo ƙarfe 9 ina neman ka, ba za ka iya ƙara ko minti ɗaya ba, sai ka dawo tara saura kwata. Ko an gane ko? Amma hadithin zai zama ‘'ya'yansa ne shi, amma ita ba ‘'ya'yanta ba ne. To tunda ba ‘'ya'yanta ba ne, ita ya halatta ta ɗauki zakka ta ba su, ‘'ya'yan mijinta ne. An gane ko? Wasu malamai ma suna ganin cewa ko da ya halatta ta ɗauki zakka ta ba su, haka wasu malaman suke gani. Wasu ruwayoyi suna nuna cewa asali ba ma 'ya'yansu ba ne duka. Ya zo a wasu ruwayoyi cewa waɗannan 'ya'yan da ake magana 'ya'ya ne da suke ƙarƙashinsu, amma ba 'ya'yansu ba ne da suka haifa, domin 'ya'yan an nuna cewa marayu ne. Haka wasu ruwayoyi cikin sunan suka nuna cewa 'ya'ya ne marayu. An gane ko? Sai ya zama na cewa kenan saboda dai suna ƙarƙashinsu ne, shi yasa aka ce 'ya'yansu, amma ba 'ya'yansu ba ne. Da haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce lallai ki ɗauka ki ba su, babu laifi ki ɗauka ki bayar a waɗannan mabukata, duk da cewa mijinki ne ki ɗauka ki bashi, duk da cewa waɗannan yaran ƙarƙashin ku kuke kuna ci da su, amma ya halatta ku ɗauki zakka, a ku ɗauki sadaka ku ba su, ko ya zama zakka ta wajiba ko kuma zakka ta nafila, duka ya halatta haka a ɗauka a ba su. Saboda lokaci za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah Maɗaukaki ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.